Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren Shehu, kashi na 5. Ami kuwa har ta kwanta, amma ta nemi bacci ta rasa. Zainab da damuwa da take ciki ne saka ta kasa bacci. Da abin ya ishe ta ne ta tashi ta nufi ɗakin Zainab. Ko da ta shiga ta gabata na, sai ta yi tunanin ko tana ban ɗaki. Nan ma ta buga ƙofar ban ɗakin tana kiran sunanta. Shirin da ta ji ne sanya ta buɗe ƙofar yayin da gabanta ya shiga faɗuwa, ganin ban ɗakin wayan ba Zainab a ciki. Ɗakin Halitta ta nufa jikinta na rawa, tana mai fatan ko dai Zainab ɗin ta kasa bacci ne ta tafi ɗakin Halitta ko kuma ɗakin Falmata. Duk da ta san hakan ba mai yiwuwa ba ce. Amma sai ta tarar Halitta idon ta biyu, kallo ma take a laptop. Cikin rawar murya ta ce, Halitta ina Yakura? Gaban ta yi mummunan faɗuwa jin tambayar mahaifiyar tasu. A zahiri kuma cewa tai tana ɗakin ta mana. A'a, ba ta ciki. Daga can nake. Bata shigo nan ba? Halitta ta girgiza kai a sanyaye. Bata shigo ba, kila ko tana ɗakin Falmat. Da sauri Ami ta juya ta fice. Ɗakin Falmat ɗin ta nufa. Ita ma Halitta tasowa ta bi bayanta, tana kuma ƙoƙarin kiran layin Zainab ɗin, amma ta ƙi shiga. Sun tara Falmata ta yi ɗaiɗai tana baccinta har da munshari. Ganin babu Zainab babu alamarta, hankalin Ami ya ƙara tashi. Cikin zafin nama ta fara tashin Falmat, da kyar ta samu ta buɗe idanunta. Cikin magagin bacci take kallon Ami. Ke tashi da Allah, ina Yakura? Jin tambayar da aka mata take ta watsake, ta ce Yakura kuma Ami, ba ta ɗakin ta? Da tana can zan zo nan ina tambayar ki? Ba ta shigo nan ba? Ni rabona da ita tun sanda na shiga ɗakin na kira ta mace abinci. Kun duba kicin? Ƙila yunwa ta tada ta ta wuce kicin neman. Ami bata bari ta ƙarasa ba ta juya ta fita da sauri. Kicin ɗin ta nufa, Halitta da Falmata na biye da ita. Hatta sto da ɗakin baƙi duk sai da suka duba, amma babu Zainab babu alamarta. Falo suka dawo. Ami wacce ta fara fita hayyacinta tsabagen firgici sai ga ta tana duba bayan kujera. Ya idanu cike da ƙwalla murya na rawa take furta, "Oni Alisha, na shiga uku. Ina Yakura ta shiga da tsohon daren nan? Malam, kila tana ɓangaren malam. In kuwa bata nan gwara na tashe shi na sanar masa cewa Yakura ta ɓata. To ko sace ta aka yi? Na shiga uku, wayyo Allah na." Gani yadda ta zabura za ta wuce ɓangaren malam, Halitta ta yi saurin dakatar da ita ta hanyar faɗin, Ami dan Allah ki tsaya mana, ki kwantar da hankalinki. Kar ki tashi daɗi, Yakura ba ta ɓangaren shi. Ba sace ta aka yi ba, da ƙafarta ta fita. Kina nufin ta gudu ne saboda za a mata auren nan? Wayyo Yakura, da biki yanke wannan hukuncin ba. Mun sa ‘yarmu cikin wani hali. Ya Allah ka kare mana ita. Halitta kin san za ta gudu amma shine kika bari ta tafi biki faɗa min ba? Ami ce ke sambatu ta rasa abin da ke mata daɗi sai kai kawo take. Falmata kuwa kallon su take a tsorace, da har lokacin ta kasa fahimtar abin da ke faruwa. Ami na goge hawayen da suka fara fita daga idanunta take faɗin, kai bari na shaida wa malam, Yakura ta gudu. Yakura ta sa kafa ta gudu da tsohon daren nan tsabagen ba ta son auren da ya kulla. Amina ce kar ki faɗa wa daɗi, Yakura ba guduwa ta yi ba, za ta dawo, ki kwantar da hankalinki, dama ta saba fita. Daga Ammi har Falmata kallon Halitta suke cike da mamaki, wadda kallon da suke mata ne yasa ta gane ta yi sibil da baka. Me kike nufi da ta saba fita? Ammi ta yi tambaya cikin tuhuma. Babu komai Ammi, kawai ina nufin ko ina ta je ma ai za ta dawo ko? Halitta! Ammi ta daka mata tsawa, wanda ita kanta Halittan sai da ta ji har cikin zuciyarta. Bata gushe ba ta ƙara da faɗin, ba kya magana haka kawai kara zube. Me kike nufi da ta saba fita? Baki na rawa take faɗin, dama, dama, dama wani sa'in tana fita cikin dare, sai ta dawo da asuba. Duk sanda muke jin kamar ana haurowa ta gadin ita ce. Tas! Ami ta ɗauki Halitta da wani irin gigitaccen marin da ya sa sai da ta ga wuta a idanunta. Tana mai huci take faɗin, kun ha'ince ni, kun zalunce ni, kun cuce ni. Gani shashashar uwa, ina can ina bacci kuna nan kuna cutar da mu. Da kuke haɗa baki tana fita gidan uwarwa take zuwa. Tunda Ami ta fara magana Halitta wacce hannunta ke riƙe da kuncin da take girgiza mata kai. Don kuka ta ma kasa magana. Ba da ke nake magana ba, gidan uwarwa take zuwa. Ami dan Allah ki magana a hankali kar daɗi ya jiyo mu. Cewar Falmata wacce ita ma zuwa lokacin ta fara kuka. Idan ya ji sai me? Sai na faɗa mishi ɗiyar shi da ya fiye kyakkyawan zato ce take haɗa baki da ƙanwata tana haura katanga. Wannan masifa har ina ni Alisha. Dan Allah Ami ki ya haƙuri. Wallahi tallahi ba haɗa baki muke ba. San ban da masaniya da ya wuce fitar da take yi. Ni ma ɗin gudun halin da za ku shiga ne yasa ban faɗa muku ba. Amma ina iyaka ƙoƙari na wajen yi mata nasiha da kuma addu'a. Halitta ce ke magana cikin kuka. Hannu biyu Ami ta ɗora a kai.
Ba su ƙara firgita ba sai da suka ga hawa yana kwaranya daga idanunta. A tare suka furta, "Don Allah Ammi, ki yi haƙuri." Tana ta canza harshe ta koma yare, tana mai furta, "Menene amfanin rufewar da kika yi? Yanzu kin mun adalci kenan, Halitta? Kina ganin ‘yar uwarki tana cutar da mu, amma kika kasa faɗa min? Nasihar taki da addu'ar ki amfanin me ta yi? Yakura ta cuce ni, ta cuci kanta, ta cuci malam. Ina wayata? Ba ni wayata." Wayar ta ta shiga nema, ganin waya bata kusa ta dubi Halitta wacce ke riƙe da tata wayar, ta ce, "Kira min ita, kira ta ta faɗa min gidan uwarwa take." Hannu na rawa Halitta ta kira wayar Zainab, ta ci sa'a ta shiga, amma kuma har ta gama ƙararta ta katse ba a ɗaga ba. Haka dai ta kiranta amma ba a ɗagawa. Ganin haka Ammi ta koma ta zauna a kujera tana tunanin mafita. Shin malam za ta je ta faɗa masa halin da ake ciki, ko kuwa dai ta jira Zainab ɗin ta dawo ta hukunta ta da kanta ba tare da malam ya san halin da ake ciki ba? A can ɓangaren su Uzairu kuwa, zama suka yi a mararrabar gidan malam suna jiran dawowar Zainab da Mike. Saura da suka gaji da jira cewa suka yi za su tafi, idan sun ƙaraso a kira su a waya. Ganin shiru har ƙarfe 1 babu alamar motar Mike, Khalifa ya ce, "Baba, kamar fa wannan mutanen ba za su dawo ba. Ni ma fa gara na tafi na." Motar da ta ɗan haska su kaɗan kafin aka rage hasken motar ta gifta ta gabansu, ya sa Khalifa ya shanye sauran maganar da yake. Daga shi har Uzairu bin mota suka yi da kallo. Ilai kuwa, mota ta ja ta tsaya daga gaba kaɗan da gate ɗin gidan malam, daidai ta gadin ɗin da ta saba haurawa. "Alƙur'an wannan mota ce, billahi lazi," cewar Uzairu yana mai nuna mota da ɗan yatsa. "In dai kuwa su ne, maza kira su Munir da Habibu, su zo maza yau su sha mamaki." Khalifa ne ke magana, inda shi ma ke ƙoƙarin kiran nashi mutanen, don ko yau sun sha alwashin gano ko wace ce wannan yarinya mai haura katangar gidan malam. San Mike bai lura da su Uzairu ba, bare ma ya san da zaman su. Bayan ya faka ya riƙo hannun Zainab, cikin bata ƙwarin gwiwa ya ce, "Na san zaki iya ƙwatar kanki haƙi Zi. Please do this for us." Ƙara wayarta da ta faɗa hannun kujera ta ji, da ke ta iya ɗaukowa ta duba. Ganin wacce ke kiran yasa ta ja tsaki tana faɗin, "Wannan wawuyar yarinyar ba za ta sakar min mara ba ko?" "Wace ce?" "Sista na ce. I'm sure ta shiga ɗakina ta ga bana nan shine take kira na." "Rabu da ita, ba zan ɗauka ba. Bari ne sauri na haura sai na ce mata daga gadin nake." Ta ba shi amsa yayin da wayar ta katse. Hakan ya bata dama ganin miss call ɗin Halitta har guda 13. Kai, wannan ba dai maiya ba. Bari na tafi kar ta ja min masifa. Tana magana ne yayin da ta fito da sauri tana mai da murfin motar ta rufe. Sannan ta zaga wajen Mike da niyyar ta masa sallama. Hakan ya daidai da hango wasu samari huɗu da ko shakka ba ta yi gurinta suka nufo. Da yake garin da ɗan duhu, daga Mike har Zainab ba su iya tantance wani irin mutane ba ne. Da na hantar cikin Mike ta kaɗa, cike da tsoro yake duban Zainab daga cikin motar, ya ce, "Su waye waɗannan?" "I don't know, ban sani ba. I don't think it's safe. Bari na koma mota mu bar wajen nan kawai." Cewar Zainab, don kuwa ta tsorata ainin. Tana ƙoƙarin buɗe motar Mike ta koma ciki, ga mamakinta sai gani ta yata da motar, yana faɗin, "No Zi, kar ki shiga min mota. Ba mamaki setup ne daga babanki don ya kama ni. Gani Christian, I can't go with you, I can't risk it." Yadda ya figi motar da yadda samarin suka bi motar a guje kamar za su iya kamo ta, ya sanya Zainab kaɗuwa. Take ta yi shahada ta shaida babu sarki sai Allah. Don kuwa ko da Mike ya tsere wa samarin nan kanta suka dawo. Gana haka ita ma sai ta gwada yin abin da Mike ɗin yayi. Ta juya za ta arta a nakare, ba ta kai ga wuce gate ɗin gidan nasu ba suka cin mata. Yanda suka zagaye ta, yadda suke mayar da numfashi, ɗaya bayan ɗaya take bin su da kallo, don tsoro ta kasa furta komai. "Ke wace ce? Ki buɗe fuskar ki malama. Duk abin da kike mana a unguwar nan muna sane da ke. Kuma yau ɗin nan sai mun tona miki asiri." Cewar Uzairu wanda ya fi kowa zaƙewa. Gana an buɗe gate ɗin gidan malam da na hankalinsu ya koma can. Musamman Zainab, wadda jikinta har rawa yake. Haushin karnuka ke tashi daga cikin gidan. Don kuwa ƙarar tashin motar Mike da kuma guje-gujensu ne yasa suka fito a tare, hannunsu riƙe da torchlight. Da sauri su Jauro suka ƙara sojan suna haske Zainab tare da tambayar ko lafiya? Menene ke faruwa? "Wannan yarinya muka kama wani mai bakar mota ya sauke ta. Daɗin daɗa kuma mun ga sanda ta duro daga kan katangar gidan malam. Ba tun yau ta saba yi ba, yau dubunta ya cika, wallahi sai ta cire wannan niƙabin na munafurci mun ga ko wace ce." Cewar Uzairu yayin da yake bin Zainab da kallon banza. Jauro wanda kallo ɗaya masa ya san uwar gijiyar tasa ce, tuni ya hakikance na faɗin, "Wannan maganar banza ce. Ina ruwanku da matar mutane? Dan sharri har za ku ce daga gidan malam ta duro? Ke malama, kama hanya ki tafi." Jan haka Zainab ta ɗan motsa da niyyar wucewa, amma suka yi saurin daɗa tara hanya. "Idan har ta bar wajen nan to ban isa ɗan halak ba. Idan ma za ta tafi sai ta faɗa mana wace ce ita kuma daga ina take. A wannan mara ta masifar duniya ba za mu ga haka mu bari ba." Cewar Khalifa. Shi ko Uzairu cewa, "Me kuke jira? Ku fuske tsinanniyar abin mana ko ta ƙarfin ku ne."
Jan haka yasa Zainab ta sa hannu ta riƙe niƙab ɗin da yake jike da hawaye. Ganin haka Jauro ya saurin shiga tsakani yana faɗin, "Kul, kar wani ɗan iska ya kai hannu jikinta. To ka san wace ce kenan? Idan ka san wace ce ka faɗa mana mu daina ɓata lokacinmu." Ɗaya daga cikin jama'a da su Uzairu suka tara Zainab ne yake magana cike da rashin kunya. "Zan ci ubanka kamar rashin kunya a nan, sakare mara tarbiya. Mara tarbiyar ga ta nan bayan kamalan. Kuma wallahi ba wani wane wane sai ta buɗe mana fuskar ta mun gani." Da na hayaniya ta ƙara kaurewa a wajen, yayin da kowa ke faɗin albarkacin bakinsa. Jauro kuwa bai fasa kare Zainab ba. Ya tsaya tsayin daka babu mai ganin fuskarta. Shi kansa Isa mamaki yadda Jauro ya haƙiƙance yake. Jan afirta, me ke faruwa a nan? Hayaniya me kuke yi haka? Dare mahuta bawa amma ba za ku bari mu huta ba? Kowa ya tsit saboda kwarjinin da malam yake da shi a idanun jama'a. Zainab ko ganin shi tsaye tare da Usman ji ta kamar ƙasa ta buɗe ta shige ciki tsabagen tsoro da firgici. Hayaniyarsa da haushin karnuka ya sanya malam fitowa. Usman kuwa da kyar ya samu ya ɗan ja hankalin karnukan ciki kafin shi ma ya biyo bayan malam. "Kai Jauro, wace ce wannan mata da ke tsaye a bayanka?" Malam ya ƙara tambaya. Yanda hankalin Jauro ya tashi dan bai so malam ya fito ba. Ya so a yi ta ta ƙare ba tare da malam ya sani ba. Kafin Jauro ya iya tunanin amsa da zai bayar, sai ji suka yi an furta mata ta ce. Hankalin kowa ya koma kan Usman, yayin da cece kuce daɗa kaurewa. Daga mai cewa karkare yana mana hankali, sai mai cewa ƙarya ne wallahi. Akan wani dalili za a sauke matarka daga wannan bakar motar, kuma akan idanunmu ta duro ta katanga, ba kuma tun yau ta fara ba. Malam, mu fatan mu kawai a tuntuɓi wace ce, kuma ta buɗe fuskar ta mu ga ko wace ce ita, kar muna zaune a cutar da mu. Jin wannan batu ba ƙaramin kulliya kan malam yayi ba. Ya ce, "Daga wace katanga kenan? Kai Usman, ta yaya ta zama matarka? Dama kana da aure? Me zai sa matarka ta riƙa fitowa tsakar dare haka?" Malam ya tambaya, yayin da gabansa ya shiga faɗuwa yana mai haske Zainab da hasken torchlight. Tuni ta daɗa sunkuyar da kanta, cike da dana sanin fitarta a daren rana. Usman ne ya shiga tsakani, yana mai kare Zainab ɗin daga hasken da malam yake haskawa. Ya ce, "Na yi kuskure, duk wannan laifina ne malam. Kamar yadda na faɗa, wannan matar matata ce. Ba ma zaman lafiya, wannan ne dalilin da yasa ban shaida maka ina tare da ita ba. Don kuwa na san tabbas idan ka sani ba lalle ka bari mu zauna a gidanka ba malam." Ya ɗan nisa, ganin irin kallon da malam yake masa ne ya sanya shi tsugunawa. Dan shi kansa bai taɓa tsammanin ya iya shirya ƙarya irin haka ba. Amma ganin hakan shine sutura ga malam da iyalinsa. Usman bai gushe bai ci gaba da faɗin, "Na sama mata haya a can ƙasan unguwa. Ta yi ta yi na kawo ta gidan nan naƙi, kuma fitinar ta ce sa na kasa kawo ta. Hakan yasa take haura katanga duk sanda ta so gani na. Na nuna mata rashin kyautuwar hakan, amma sai dai kawai na ganta a cikin gidan. Kuma ba komai take zuwa ba sai dan kawai ta tayar min da hankali ta tafi. Kuma da yake amana aka bani ita babu damar na sake ta, duk da ta nemi hakan daga gare ni. Haushin hakan yasa ta sha alwashin sai ta ɓata na a idanun Kamala. Ban taɓa tunanin za ta aikata wannan tozarcin a gare ni ba. Haka kuma wanda ya sauke ta a mota ban da masaniya a kan shi, ka yafe min." Jin kalaman Usman idan ran malam ya dubu ya ɓaci, dan takaici kasa magana yi. Shi kuwa Jauro kallon Usman yake cike da mamakin yadda ya iya sharara ƙarya don kawai ya kare Zainab. Isa ko mamakin rashin adalci irin na Usman yake. Gani yake duk lalacewa da matar shi ta shi ya jawo. Daga kausa murya ce, "Lalle ka cika azalimi, maha'inci. Kai Usman ka bani kunya, ka ci amana aure. Domin ko wannan halin da matar taka take ciki kai ne ummul aba'isinsa. Da ka killace ta inda kake da duk haka bata faru ba. Maza irin ku azalumai ne ke jawo mana zagi ƙwarai da gaske. Mu dai ko ma wace ce ta buɗe mana fuskar ta magani." Cewar wasu daga cikin samarin wanda har lokacin ba su gamsu da jawabin Usman ba. Cikin nuna ɓacin rai Usman ya ce, "Mata ta ce, akwai haƙƙin kare darajarta, don haka ba za ta cire niƙaf ɗin fuskarta ba, babu mai buɗe min fuskarta." "Ashe? Shin ka san darajar matar taka ka sake ta saka har ta faɗa mummuna halaka haka? Na ji takaicin kasancewarka ɗalibi a gare ni. Na haida na sanin karɓar wanda bai san darajar mata ba a matsayin ɗalibi. Allah ya wadaran azzaluman maza irin ka." Cewar malam wanda yake magana a fusace, tsabagen yadda zuciyarsa ke raɗaɗin da na sanin karɓar Usman da yi. Kallon jama'ar wajen ya kana ce, "Ina mai neman afuwar ku na shiga haƙƙin ku da na yi ta sanadiyar wannan ɗalibi na. Ban da masaniya akan zaluncin da yake aikata baiwar Allah nan, bare har na san tana haurowa gidana. So da yawa mukan yi zaton ko barayi ne suke son hauro mana, don haka ne ma masu gadin suke har guda uku ga suna. Ashe matar ɗayansu ce mai aikata ɓarnan. Ku yafe mana. Zancen kuma sai kun ga fuskar ta bai taso ba. Shi addinin Musulunci yana son rufin asiri. Ya zaɓi ya rufe asirin iyalinsa. Don haka ku rabu da su, kada ku tsananta bincike. Ina fatan kowa zai koma gidansa. Allah ya tashe mu lafiya. Daga mai cewa amin malam, sai masu amin Allah ya kyauta. Amin, amma dai ba haka muka so ba. Haka suka ja jiki kowa ya nashi wajen. Uzairu da har lokacin yake ganin rufa-rufa kawai aka yi musu.
Suna tafe yake cewa yau fa an rufa, amma a juri zuwa rafi dai, muna nan muna sa ido wallahi. Zainab ko tsuru-tsuru ta da idanu, so take ta shige gida, amma tana tsoron yadda za ta samu ta shige ba tare da Usman ba, gashi dai ya kira ta da matar shi. Kai kuma Usman, daga yau na sallame ka daga ajina, haka kuma kan na ƙara ganin ka sa ƙafa a gidana. Cewar malam yana mai nuna Usman ɗin da yatsa. Shi ko Usman da magana ta zo masa a bazata, kasa cewa kuma yayi, don kuwa dai san bai zaton malam zai yanke hukuncin nan a kansa ba. Ita ko Zainab farin ciki ne ma mai zuciyarta, jin malam ya ce, "Me kake jira a nan tsugune? Ka ɗauki matarka ku tafi, kan na sake ganin ka a gidana." Shikenan, za ta samu ta gudu ba tare da malam ya san ko ita wace ce ba. Amma sai Usman ya sa murnarta ta koma ciki, dan batun nasa ba ƙaramin kaɗa zuciyar ta yi ba. Faɗi yake kamar afuwa malam mu kwana, sai mu tafi ido na ganin ido. Ina tsoron dare da masifin da ke cikinsa, ba mu san me za mu iya tarawa a hanya ba. Ƙara tunzura malam ya cikin nuna ɓaci da yake faɗin, kana tsoron dare ne kamar iyalinka tana yawon dare? Malam, ba wai ina goyon bayansa ba ne, amma ni ma ina ganin zai fi a bari sai goben. Ko dan jama'a da suka taron mana a ƙofar gida. Babu mamaki akwai waɗanda suke laɓa suke jiran su ta ci mutuncin wannan baiwa Allah. Ba shi ake ji ba, matar tasa ake ji. Isa ne ya saka baki, wanda tausayin matar da Usman ya kira tashi ya mamaye zuciyarsa. Shiru ne ya biyo baya, kafin daga bisani malam ya juya yana faɗin, ka ci darajar iyalinka. Amma gari na wayewa ka tattara ya naka ya naka ka bar min gida. Yana tafiya Jauro da Isa suka bi bayan shi, aka bar shi daga shi sai Zainab a nan waje. Babu wanda ya motsa a cikin su bare ya tanka juna. Isa ne ya ƙara leƙowa yana faɗin, malam, za ka tsaya a nan ne kuna kallon juna mu rufe gida? Allah wadaran naka ya lalace, ilimi dai bai yi amfani ba. Jan haka sumsum Zainab ta wuce gaba, Usman na biye da ita suka shiga farfajiyar gidan malam. Har lokacin malam bai shige cikin gidan ba, mita tashin hankali da tozacin da Usman ya masa yake. Ashe duk wani lokacin da ake hauro masa gida, matar Usman ce, amma yana ji yayi shiru. Karnukan gidan ba su fasa haushi sama-sama ba, amma shigowar Zainab bai sa sun harzuka kamar yadda suke idan sun ga bakuwar fuska ba. Sai ma zuwa da suka yi suka tsaya inda Zainab ɗin da Usman ke tsaye. Yadda hasken fitilar gidan ya hasko su sosai, ya ba malam daman kallonta da kyau. Sai a sannan ya lura da yanayinta. Hakan ya sa shi kaguwa da ya ga fuskarta a karo na farko. Usman, wannan mata taka ya sunanta? ‘Yar wace gari ce? Anya kuwa ban taɓa ganinta ba? Dam, gaban Zainab ya faɗi. Shi ko Usman ganin an shigo cikin gida, dama ya rufe asiri ne ba don komai ba sai don darajar malam. Sai ya yi shiru kawai yana duban malam. Gana haka malam ya dube ta ce, ke, buɗe fuskarki. Zainab na girgiza masa kai take duban Usman cikin neman ɗauki. Shi ko Usman ya kawar da kai gefe. Ba da ke nake magana ba, ki ɗaga wannan niƙabin na ce. Cewar malam karo na biyu cikin tsawa, domin kuwa haka nan ya ji gabansa yana faɗuwa. Zainab bata san sanda ta riƙo hannun Usman ba, cikin raɗa take daɗa matsa kusa da shi. Karo na farko da ta yi magana kenan tun sanda Mike ya gudu ya bata. Dan Allah ka rufa min asiri, dan Allah, dan Allah. Usman, ina so na ga fuskar matarka, ka buɗe min fuskar ta na gani yanzun nan. Cewar malam, wanda ganin yanayin da Zainab ta shiga ya ƙara tabbatar masa da bata da gaskiya. Ganin Usman bai da niyyar motsa bare ya aikata umarnin malam, ya sanya malam ƙarasa a gabansu, tare da faɗin ko dai ku buɗe fuskar nan, ko kuma da miƙa ku ga hukuma a daren nan. Jan haka Usman ya tsinci kansa da faɗin ɗiyarka ce malam, ɗaya daga cikin ‘ya'yanka. Kamar takobi haka malam ya ji maganar ta soki zuciyarsa. Hannunsa ya sa yana yaye niƙabin fuskar ‘yar tasa. ‘Yarsa ce, ‘yar tasa ma wadda ya fi kyautatawa zato. Kuka take sosai tana faɗin dan Allah daɗi ka yafe min, dan Allah ka yafe min, sharrin shaiɗan ne. Malam ya baya, tsabagen firgici sai gashi zai faɗi. Jauro da Isa suka yi saurin taro shi, yayin da hawaye bibbiyu ke fita daga idansa. Ta riƙa shi. Wannan fa shine hatsari ba sai a mota ba. Abokan hira, wani irin mataki kuke tunanin malam zai ɗauka akan Yakura? Shin kuna ganin Usman ya tsira? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.